Abdulsamad Isyaku Rabi'u, wanda aka fi sani da BUA, yana dab da ruguzo da farashin siminti a Najeriya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Abdulsamad Isyaku Rabi'u yana dab da karyo da farashin siminti a Najeriya sakamakon tsadar farashin simintin da ya yi tashin goron zabi. A yanzu haka ana sayar da buhun siminti 5,000 da wani abu. Abdulsamad Isyaku Rabi'u ne dai da kansa jiya aka hango shi yana tattaunawa da wani gidan talabijin a Najeriya nan da yake cewa abubuwa sun yi tsada, buhun siminti kaɗai yanzu a Najeriya ya kai kimanin naira 5,000 da wani abu. A jiya ne ma aka jiyo shi yana cewa insha Allahu nan da ba da jimawa ba za a karya farashin siminti yadda talaka zai iya siya a cikin rahusa. Yana ƙarawa da cewa abubuwa da yawa sun yi tsada sosai sakamakon wannan ƙarin farashin mai da aka yi, amma kuma yana dab da karya farashin kayayyakinsa na masarufi da ake siyarwa da talaka yake amfana. Yana dab da karyo da farashin shi insha Allahu nan ba da jimawa ba, domin a sauƙaƙa wa talaka shi ma ya samu rangwame na rayuwar da aka tsinci kai a ciki. Abdulsamad kuma ya ƙara da cewa insha Allahu nan gaba kaɗan duk wani ɗan Najeriya talaka insha Allahu buhun siminti ba zai gagare shi siya ba, sakamakon sun zauna sun tattauna da shugabannin kamfanoni da dama akan simintin nan ya kamata a sauko da shi yadda duk wani talaka zai iya siya. 5,000 ya yi tsada gaskiya a yanda ake ciki, ga tsadar rayuwa, ga abubuwan nan duk sun yi yawa. To dama Abdulsamad Isyaku Rabi'u dai ya saba da karya farashin kayayyakinsa sakamakon iya da adalci dama can, tunda iya da adalci dama can ba kamar sauran wasu mutanen da suke irin sana'a irin tashi ba. An yi hira dai da shi da tsawon kimanin awa guda ana tattaunawa akan ya za a yi a shanyo kan matsalar kayayyaki sun yi tsada, ya za a shanyo kan lamarin sakamakon talaka ya ji daɗi a ƙasar nan. Buhun siminti kaɗai a ce 5,000 ai ya yi yawa. Yana nan ana ta tattaunawa dai, buhun taliya, siga ne, shinkafa ne da dai sauran kayan masarufi. Insha Allahu nan ba da jimawa ba ya ce talaka ya kwantar da hankalinsa, zai sauko da farashin kaya yadda kowane talaka zai samu a cikin sauƙi ba tare da sai ya sha wahala ba. To mu dai muna fata Allah ya saka wannan bawan Allah da alkhairi, Abdulsamad Isyaku Rabi'u, wanda aka fi sani da BUA, ɗan asalin jihar Kano ne, ɗan gidan Sheikh Isyaku Rabi'u, wato babban malamin nan na jihar Kano da ya rasu kwanakin baya can. Da sauran takwarorinsa ma za su yi koyi da halinsa da duk wasu abubuwa da muke fama da matsanancin wahalar su ko in ce tsadar rayuwa a cikin wannan yanayi da ake ciki, da duk ba a kawo ga haka ba. Sakamakon tsadar rayuwar ta yi yawa, abubuwa komai ka taɓa sai ka ji farashin shi. Yau in ka siye shi naira 100, to gobe idan ka koma za ka an ce ma 150. Kuma duk saboda yanayin da ake ciki ne, wasu ba su da adalci, wasu ya shugabannin. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan Mahaƙa TV channel tamu mai albarka. Mun gode.